Iya ‘yan uwa, ku taho mu je Birnin Kudu, zuwa ga Shaihu Abubakar Birnin Kudu, masanin kitabu gami da sunnar Ahmadu, masanin aƙida mai kira kan gaskiya. Dakta fitaccen malami a gwagwarmaya da ya samu shaidar jami'ar Islamiyya, ga kyan hali da zama da kowa lafiya, fatan mu Allah daɗa wa dakta juriya. Tafsir na Alƙur'ani zai kawo mana da dukan bayani har da sharhi zai mana.
سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan masallaci na Galadanci a birnin Kudu a jihar Jigawa a wannan maraice na Lahadi 12 ga watan Ramadan a shekara ta 1447 a lissafin hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ya daidai da 1 ga watan uku shekara ta 2026 a lissafin miladiya. A jiya a cikin sharhin da wannan aya da malam ya karanta, حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع har zuwa ƙarshen dai aya. Mun tsaya abin da malam ya ambata mana na tafsirinsa. Za mu tashi ne shi zalikum fisq ko ya ce al-isharatu li kulli ma taqaddama min al-muharramat. Wannan zalika ismu ishara, to ishara an ce wancan, yawa wancan din me ake nufi? Ishara ne zuwa gawa, me ake nufi? Yace li kulli ma taqaddama min al-muharramat, nuni ne zuwa ga duk abin da ya gabata na abin da aka ambata cewa an haramta cinsa. Allati harramaha Allah siyanatan li'ibadihi, wanda Allah ta'ala ya haramta su don tsare lafiyar da kuma tsarewa dai umuman ba iya lafiya ba, tsarewa ga bayansa, li'ibadihi wa annaha fisqun, ya kira su fisqu, ay fisqu. Asalin alfisq gashi ne ya faɗa shi, ai khurujun an ta'ati llahi ila ta'ati shaytan, shi ma'anar fisq. Haka fasikanci ka fita daga da'ar Allah ka koma da'ar shaytan. Allah ya tsare mu. Amin. Yace thumma mutanna ala ibadihi bi qawlihi, sannan Allah ta'ala yayi gori, ya goranta wa bayansa wani abu na alheri da ya musu, wata ni'ima babba da ya musu, irin yadda ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina ko idh ba'atha fihim rasulan minhum min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Wannan suratu Ali Imran kenan wajen ƙarshe ƙarshe. To irin wannan baiwa da Allah ta'ala ya saba faɗi cewa lalle baiwa ce, ni'ima ce, babban lamari ne Allah ta'ala ya kintsa wa bayansa na alheri. To a nan ma wannan juz'iyya ko wannan ɓangare na wannan aya, abin da Allah ta'ala ya yi kenan, ya ce al-yawma ya isa alladhina kafaru min dinikum. A yau ɗin nan waɗanda suka kafirta sun yanke ƙauna daga addinin, sun yanke ƙauna cewa ba da gaske ba ne, sun yanke ƙauna cewa sun ɗauka mafarki ne, sun yanke ƙauna cewa yanzu nan za su lankwame shi, sun yanke ƙauna daga tsammanin da suke yi cewa bai isa ma a dube shi ba. In gane? Yawwa, duk waɗannan abubuwan suna shigowa su tunda da in ka tuna cikin abubuwan da suka zo a tarihin magabata, yadda al'ummomin da suka zo kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama annabi, akwai al'ummomi manya, manyan al'ummomi musamman masu civilization da daɗɗe, irin ba da irin Farisa da Rum, kusan a lokacin su ne duniya, an ce duniya su ne. To a lokacin ba su ɗauki Larabawa a matsayin komai, cewa sun kai girman da za su iya tasowa su zama wani abu, har su zama wani equal da ake ƙoƙarin a dankwafe shi ba. Eh, an ɗauke su kawai shirme ne. Kun tuna kissar zuwan Abdullahi bin Rawaha ya je wurin Rustum ne ko? Wakilin gwamnan sarki, gwamnan wato abin nan sarkin Farisa. Da ya ji an ce ga wani ya zo daga Larabawa, sai ce abinci yake so ko mai, kuje ku bashi. Ya ɗauka abinci ya zo nema, saboda su sun ɗauka Larabawa ba su kai su zo har a yi magana da su. Shi ne ya ce a shi ba abinci ya zo nema ba, saƙo ya zo isarwa. Shi ne aka shiga da shi, me ya kawo ka? Shi ne ke cewa mu mutane ne ifta'athana Allah, Allah ya aiko mu, ya tashe mu don mu fidda bayi daga bautar bayi ‘yan uwansu zuwa bautar Ubangijin bayi. To, sai gyara zama ya kalle shi. Su a masu wannan ƙarfin zuciyar da za su faɗi irin wannan magana. To, shi yasa kullum abin da malamai waɗanda suke lura da abin da yake kaiwa ya komo suna faɗa wa mutane, duk da mutanen su kuma suna da nasu abin kallon, cewa izzar wannan addini, girmansa da buwayarsa tana ga makalkale masa da riko da shi. Yawwa. Ma aka kawo wasu dabaru, aka ɗauka addinin bai cika ba, aka kamo nan, aka aro can, ake tsammanin nan akwai gibi bari a toshe, ko? Ko a babin ibada, ko a babin siyasa, ko a babin wani abu, duk abin da yake addinin ne ba duniya ba, to a bar wa Allah ta'ala kayansa. Saboda da ya tashi zancen cika addini, kamar da yake a wannan ayar, addini ya ce ya cika, ba rayuwar duniya da abin da kuke wannan an sakhare muku, ya koma zuwa ga your ability to explore ita duniya. Yauwa, ƙarfin da Allah ya hore muku na ku je ku binciko, ku sha wahala, ku yi fafutuka, tunda ɗabi'ar rayuwar duniya ke. Kakanmu, babanmu, mutum na farko, duk muna manta tarihinsa, shi yasa mukan shiga irin wannan. An sa shi aljanna ya ji daɗi, ya ci daɗi. Aka ce banda can, sai aka zo aka zuga shi aka ce kaga can ɗin da me yasa aka hana ka? Wai ba a so ne ka daɗe, so ake ka ɗanɗana ka fita. In kana so ka daɗe ba fita a wannan daɗin, to ka ci wancan. Sai ya manta da can, ya gaskata nan, sai je ci, ya ci shi kenan. Duk wannan daɗin an bar, an hana maka, fito ka tafi inda sai ka yi aiki sannan ka cika kuɗi. Sai aka bar mu da zancen ka yi tunanin wani abu mai daɗi ka gan shi, duk babu yanzu. Sai ka yi aiki, ita duniya sai ka yi wahala ka samu.
Zaka sai ka yi fatauci, sai ka yi aiki a ofis, ko sai ka yi kasuwa, sai ka yi leburanci, amma ka zauna nan kana jin haushin mutane ba ka yi aiki ba, to ka saba ma abin da Allah ta'ala ya halicce ka domin sa tsakani da Allah. Yawwa, dole kowa ya bazama. Kafin zo nan, tunda na riga na shiga wa'azin, ina jan hankali ga samari don Allah, rayuwar nan ta mutum har ya girma iyayensa suna kula da shi, gaskiya fa in ba mu a arewacin Najeriya ba, ba inda ake yi. Daga mutum ya kai ƙarfi daga 18, 20, wani ya riga ya sallama da gidansu, ba dai a bashi ba sai dai ya kawo. Wani ita ce ɗabi'ar ɗan adam yadda aka san shi. Ka je ka yi fafutuka yadda duk wani mai ƙarfi wanda Allah ya hore masa futuwa a jikin muscles ɗinsa, yau zai iya aiki ya samu, to tsare mutuncinka ka je ka nemi wani abu. Ba ka zauna wani ba zancen wai 18 ba, 20, 30, kuma aure yake jira a yi masa. In aka yi auren kuma a riƙe shi, a riƙe matar. Gaskiya ba rayuwar nan ba haka ake yin ta. Dole ne ku fahimta, wanda suke yin wannan ba gata suke yi ba. Yau wasu buɗe ƙofar tarbiyya ba ne mutum ya fahimci me ya zo yi. To ku ƙyale wannan gefen. Gefen menene? Duniya ce. Yau darasinmu akan addini. Addini shine abin da ya dinu bihi mar'u liman yu'azzimuhu. Yau mutum ya kaskanta, ya miƙa wuya, ya submit rayuwarsa, shine ma'anan addini. Ya zama yana da wani abu da yake bi, umarni ake bashi, sai yadda aka so yake yi. To shi wannan ɓangaren na addini da aƙidarsa da ibadarsa, mu namu na musulunci, akmalahu Allah ta'ala. Akmalahu Allah ta'ala bi wafatin nabiy sallallahu alaihi wasallam. Fala yahtaju ila falsafati wala ilmi kalami wala tasawufin wala ila shay'in. Alhaja haja ba a buƙata. Bi imkanil insani an yata'abbada lillahi azza wa jalla wa an yarda Allah tabaaraka wa ta'ala anhu wa yadkhula aljanna bima jaa bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam faqat biduni ziyadati. In mutum ya yarda da wannan cewa zai yi mutum ya rayu ya bauta wa Allah, kuma Allah ya yarda da shi, Allah ya sa shi a aljanna da iya abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, ba tare da ya dosa na wani abu ya ƙara ba. An gane? Wannan abun mai yiwuwa ne. Mai yiwuwa ne ko ba mai yiwuwa ba ne? Mai yiwuwa ne. To baka buƙatar ka ƙara komai a addini. La wata falsafa, la ilmul kalami, la sufanci da aka bashi sunan nan daga baya. Allah ta'ala ya faɗa mana a cikin wannan ayar da na faɗa ɗazu kafin wanda muke karantawa, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Wannan tazkiyar tana nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama tazkiyar al'ummarsa, ya gama gaya musu abin da in sun aikata shi za su samu tsarkin zuciya, gyaruwar zuciya, gudun duniya. Kar a damu da duniyan nan a sanya ta a zuci, amma a sanya ta a kan tafi. Duk wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Don haka duk babu wani tsarki da mutum zai samu ta hanyar ya zama wani waliyi, ya zama kaza, ya zama kaza, ya zama kaza, har ya tsallake Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a wannan musuluncin ba. A wannan musuluncin kowa bai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja babu. Ilman wa hikmatan Wa ibadatan wa tazkiyatan wa rahmatan wa hirsan ala tablighi kalamillah wa ta'abbudan ina ce abinda wa dhikran, yawa wa dhikran, babu abin da ya kai waɗannan abubuwa abin da ɗan adam ya damu da shi, ko mai cewa zai bi hanyar ko tasawufi da aka kirkiro daga baya aka sa mata wannan sunan, ya ce ta hanyar da yake so ya je ga Allah. Duk dai waɗannan su ne ai ƙofofin ko zikiri da yawan sallah, yawan azumi, gudun haram ko wanda dama shi ne asalin tazkiyatun nafs, gudun haram, kai gudun abin da ya halatta domin kar a auka cikin abin da bai halatta. Wannan shi aka sani dama abin da wato ashabu tazkiya az-zuhad na farko abin da suke yi ke. To waɗannan abubuwan mawjudatu bi kamaliha fi ma jaa bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An gane? To wannan ayar ita abin da za ta gaya mana ke. Amma kafin a zo nan sai Allah ta'ala ya fara da shimfiɗar kafirai sun riga sun yanke ƙauna daga cin nasara akan addinin ku, cin nasara ta gaba ɗaya, a ce sun murƙushe ku an daina musulunci. Wannan ba zai faru ba har kiyama ta tashi. Yau za su yi abin da za su kulla makirci, za su raba kawunanku, za su janye hankali na waɗanda za su iya janye hankalinsu daga shugabanninku, za su iya samun at-taburul khamis a cikinku, masu aiki waɗanda za su yi musu aiki suna ƙasarsu, amma suna ana amfani da su suna cutar ƙasarsu, suna ba da information ga waɗanda su ne abokan gabar ƙasarsu. Za su iya yaƙar ku da tattalin arziki, za su iya yaƙar ku da makami, duk wannan za a iya. Amma a ce addinin sun ƙare shi, babu wanda ya rage musulmi mai la ilaha illallah, wannan ba zai faru ba har kiyama ta tashi. An fahimci wannan? Haka, amma menene zai jawo sauƙin abubuwa shine a kama addinin a riƙe, tunda Allah ya ce ya riga ya cika. Kar kai shirka, kar kai bid'a. Ka kyamaci shirka, ka kyamaci bid'a. Duk abin da yake sabo ne a addini aka cusa shi, wasu ne suka cusa, ka bar musu kayansu, ka bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Kar ka hada shi da wani, babu wani mutum da ya kai darajarsa da za a ce sai ka sa shi a tsakani da kai da shi. Kai baka isa ka kai ba wai ba Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, kana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ka sanya shi a tsakaninka da Allah a bukatunka, Allah bai yarda da wannan ba. To ina zaka sanya wani daban ba annabin ba ma tsakaninsa da annabi, tsakaninka da annabi. An gane wannan? Haka ka ɗauko iliminka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na abin da yayi, ya kira zuwa gare shi, ya addini da shi, ya karantar, ya rayu da shi tsakaninsa da matansa, ya yi wannan rayuwa ƙarƙashin wannan karantarwa, ya yi mu'amala da sahabbansa a waje, ya yi mu'amala da waɗanda ba musulmi ba, duka a ƙarƙashin wannan karantarwa. To wannan ya ishe ka ka yi aiki da shi ka shiga aljanna. Ana fahimtar abin insha Allah. To wannan ita ce shimfiɗa akan wannan ayoyi da za mu shiga na baiwa da Allah ta'ala yewa al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce al-yawma ya isa alladhina kafaru min dinikum, a yau ɗin nan waɗanda suka kafirta sun fidda rai Daga addini. To ga wani umarni, fala takhshawhu, fala takhshawhu, dan haka kar ku ji tsoron su. Wa ya taba baka irin wannan assurance ne a cikin a dan adam ce kar ka ji tsoron komai na tsaya ma? Akwai wanda ya isa? Yana tare da kai dare da rana, kasuwa, aiki, komai zai tsare ka, zai baka duk abin da kake so. La har wanda ka kashe kuɗi ka ɗauko masu gadin ka ba su isa su yi wannan zancen. Wala takhshaw wakhshawun, Allah ya ce ku ji tsoro na, kar ku ji tsoron su, ku ji tsoro na. Kai jama'a, kuna karanta Qur'ani? Kuna jin wannan zancen? Al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum, da Allah kowa karanta ya sake maimaitawa da kansa. Kafirai sun fidda rai daga kanku, daga addinin. Fala takhshawhum, kar ku ji tsoron su. Wakhshawni, ku ji tsoro na. Kar ku ji tsoron su, ku zage dantse, ku tsaya akan addini, duk barazana kar ta mai da ku baya. Addinin ake zance, ku riƙe. Harkar duniya sun fi ƙarfin ku, sun fi ku makami, sun fi meye, amma ku koma gun wanda ya ba ku addinin mun, ku bauta masa shi kaɗai, ku ɗaga hannu ku roƙe shi. Ya aka yi ranar yaƙin Badar, mutum 1000 da dawaki da raƙuma da sauransu suka zo, mutum 1000 a mutum 310 wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san bambanci a material strength, wannan empirical strength, ƙarfi da ake da shi na duniya, ya san bambanci. Shi sa ya koma yana roƙon Allah, ya Allah, hadhihi al-isaba, wannan yar tawagar ita ce kawai mai bauta maka a duniya. Lokacin iya abin da ake da shi ke nan na musulmi, ba kowa banda wannan mutanen. In aka lankwame su gaba ɗaya a lokacin aka kashe su, shi kenan babu. Sai ya tawassuli da wannan abun, wannan halin. Wannan min babi at-tawassuli bil hal, yawwa, tawassuli da halin tsanani da mutum ke ciki. Yace ya Allah, in fa aka kashe wannan yar jama'ar, shikenan ba kowa da ya rage mai bauta maka. Allah ka samu cin nasara, Allah ka taimaki bayinka, Allah kai kaza, Allah kai kaza. Allah ku shine Allah. Sai ya amsa, sai aka turo mala'iku. Na ka taba jin mala'iku sun zo yaƙi? A ‘yan huta. To matsalar mu ita ce wannan falatar shauhun ɗin mun ƙi kamata, kuma mun ƙi komawa shauni ɗin har yanzu. Inda aka lazimci waɗannan abubuwan kuma akan karantarwar addini, insha Allah ta'ala, wallahi wannan ba maganar emotion ba ce. Wani za ka ji yanzu wani sai ce zancen ana zancen technology na zamani, ku tashi tsaye ku makami, waye hana ku ku yi wannan ɗin? Ku da kuke wannan zancen, don Allah a madadinmu ku je ku karanta duk abin da za ku karanta. Duk abin da wani ɗan musulmi zai kai ya karanta ya yi nukiliya, ba shi ne yanzu ƙarshen makami ba, nukiliya wanda zai kashe kowa ma da kowa. Yanzu suna nan fa, suna nan duk sun yi makamin da daga sun danna haka shikenan duk duniya ta tashi. A zatansu, eh, a zato ne, waye gwada ya gani? Duniya da mai ita so kana wani abin nan kafafa da gatsarasa da magana, kai ka ɗauka ba ka zuwa banɗaki kai ka tsuguna. Ta waɗannan abubuwan mutum kafirci in ya ƙoshi da shi haka yakan yi irin wannan. Don Allah ‘yan uwanmu musulmi, musamman waɗanda harkar suka ruɗu da harkar karatun boko da ƙarfin western countries nan da sauransu, don Allah Ku kalli musulunci ku fahimce shi based on what it can present, by your perception, yadda kuke tsammanin haka musulunci yake ba. A zauna a karanta Qur'ani, a karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a duba wai musuluncin nan me yake tafi da shi. Zance ku gane wannan ya ƴan uwa. Zancen duk da muke yi akan me, ba na san daga sauti na da yawa, jikin yau akwai iya abin nan haka. Amma zancenmu akan me? Akan addini ne, akan addini, ba akan duniya ba. Akan duniya an halatta maka je ka karanta duk abin da zaka karanta ka iya kerowa da zai ba da kariya. Ba shi kenan an gama da wannan ba? Ashe kenan ba za a zo a dora wa musulmi laifi ko musulunci laifi shine yasa aka ci baya ba. In dai ci bayan ana nufin wannan ci bayan material ci baya, cewa mun zauna western countries sun fi ƙarfinmu ta ɓangaren makami da economy da sauransu, wannan babu dalilin da zai sa a zargi addinin musulunci. An gane? Addinin musulunci babban abin da ke magana a kai shine wannan addinin da aka zo da shi. To shi wannan addinin a kammale yake, ka bi shi, in ka shiga matsala ka gaya wa mai shi, yana nan da rai, fa huwa hayyun la yamut, kuma zai zo ya maka abin da zai a kowane lokaci, irin yadda yawa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wannan taimakon, to haka zai maka, zai taimaka maka, ko da ba aiko mala'iku ba, amma dai akwai taimakon da zai maka. Don haka mu riƙe addini, mu dawo zuwa ga Allah ta'ala, ita kuma harkar duniya mu tinkare ta, mu ba ta haƙƙinta, mu nemi haƙƙinmu a kanta. Yanzu yana da wahala ka gane wannan, amma sai ka ji ana ta zargin musulmi da malaman addini, kun tsaya kuna ta saɓani a tsakaninku akan tsarki, akan haila, akan aƙidu, ku kafirta wannan, ku fidda wannan cikin addini. Wannan ba sha'aninku a ciki. Duniya kuke so mu ci gaba, don Allah ku je ku yi karatun da za kuma mun ba ku ‘ya'yanmu duk su zo su yi karatu, su je su zama duk injiniyoyin da ake so a zama, da likitocin da za a zama, duk abin da za a kero, muna fata ku kero mana. Amma addinin ku bar shi yadda yake, ba ku za ku dictating yadda za a yi da shi ba, tunda ba ku san shi ba. Ku bar wa masu shi da suka san shi su bayyana, alal aƙalla abin da ke ciki magana ce ta aƙidu, a yadda da kaza, kar a yadda da kaza, ko? Yawwa, magana ce ta ibada, ga yadda ake kaza, kuma duk abubuwan an faɗe su tuntuni a cikin nassoshi, ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga aikin haji, ga sauran ba da haƙoƙi, haƙƙin iyaye, ko haƙƙin maƙota na kusa, haƙƙin mata, haƙƙin ƴaƴa, duka komai an faɗe shi. Kuma babu wani nassi a cikin Alƙur'ani ko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka hana a yi ilimin da za a samu ci gaba. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya sa sun koyo abubuwa da yawa da za su je su fuskantar da lamarin duniya, abin da ya shafi noma, abin da ya shafi tattalin arziki, kasuwa, dabararka ta fishe ka muddin baka shiga cikin haƙƙin Allah ba da haƙƙin ɗan uwanka ɗan adam. Akwai haram, akwai halal, kar ka yi riba, kar ka yi yaudara, kar ka yi caca. To sauran da ba a ce kar ka yi ba, je kai ce. Wace rahama ce ta kai wannan? Kuma ka zo kana zargin shari'o'in addinin musulunci, ba ka da adalci a haka. Allah sa kun gane me nake nufi. Haka da Allah, masu boko, ku yi boko, ku yi da ƙarfi, yawwa, ku tsaya amma da addinin ku, ku tsaya da aƙida mai kyau, da tauhidi, ku riƙe sunna. Babu wata gaskiya in ba sunna ba. San zuciya nake faɗa ba, wallahi duk abin da ba ƙur'ani ba, ba sunna ba, wallahi ba gaskiya ba. Tsammani ne na wasu suke tsammanin a nan za su samu gaskiya, suke lalube-lalube su kamo can da can. Kana son ka tsira, to ka tsaya akan Hanyar da su Abubakar suka bi suka mutu suka zama ‘yan aljanna, hanyar da su Umar, su Uthman, su Aliyu radiyallahu ta'ala anhum ajma'in da sauran sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in suka tsaya akai. Kullum muna nanata wannan zancen, wannan tsohon musulunci ka tsaya a kansa, a nan ne za ka tsira. Duk abin da ya zo daga baya to ka rabu da shi, ka rabu da shi. In na duniya ne ka runguma, ka je ka yi aiki da shi, za ka amfana a duniya. Amma in dai addini ne wani ya cusa a cikin wannan, yana kyautata zato, yana ganin cewa ai ita ma me zai hana ku bar mutane su abinsu, to addini ba haka yake ba, don Allah ya ce ya cika shi. In dai kana girmama zancen Allah, wallahi ya kamata ka watsi da zancen kowa, ka tsaya akan zancen Allah cewa addinin Allah a cike yake. Allah baya ƙarya, zancensa babu wani ihtimali, zai iya ɗauka, zai iya ɗaukar kaza, zai iya ɗaukar kaza, zancensa ƙuru-ƙuru yake. To gashi dangane da waɗannan mutane alladina kafaru, alladina akhbarana Allah ta'ala annahu qad ya'isu min dinina, Allah ya ba mu doka dangane da su, fala takhshawhum wakhshaw. Sai kuma ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku addini, na cika muku addini, in ji Allah. Idan dinuna dinun kamil, idan dinuna dinun kamil, la yahtaju ila ziyadatin wala nuqsan. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, kuma ni'ima ta dai na cika ta akan ku. Wannan zancen babba ne, ko haka ba? Ashe in ka zauna kana tsammanin akwai wata ni'ima daban da Allah bai cika ma ba, to baka yadda da wannan zancen ba. Ni'ima dai ta sababi da hanya da za ta sa ka yi mu'amala da Allah ta'ala, ka bauta masa, ka shiga aljanna, an gama da ita. Amma ba ana nufin an ɗauke ma talauci a duniya. An gane? Wannan ababin jarabawa yake. Saboda duniyar dama matsuguna ce ta a shirya kafin a tafi gida. Kai ne in ka ɗauke ta wani abu shine sai kai ta budumarka kana zagin mutane ba su baka ba, amma rowa, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ba ka yadda da Allah ne mai bayarwa ba. Man ka yadda da Allah ne mai bayarwa, to wallahi in ka rasa ka koma gunsa. In wani ya maka rowa a duniya kowaye, Allah ta'ala zai aiko wani ya baka. Kai ko bai aiko kowa ba, wallahi sai ka samu ƙasa. Yana yi, yayi wa wasu bayin an gani. Amma rashin yardar mu da shi sosai shi yasa muke ta wannan shan wahala din. Wallahi ka yarda da Allah, to Allah ta'ala zai maka maganin duk wannan damuwa. Don haka ni'imomi dai Allah ta'ala ya cika su. Atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan, kuma na yadda da musulunci ya zama addini a gare ku, ba wani abu daban ba. Musulunci, not Judaism, not Christianity, not Hinduism, amma Islam. Wannan maganar mahaliccinka ne da ya halicce ka, cewa al-Islam shi kadai ya yadda ka yi a wannan duniya. Ka yadda? To ka yi Islam. Yawwa. Duk addinin da ba wannan uku kawai na faɗa misali ne, musamman misalin da waɗanda ƙiyayyarsu ga musulunci ta wuce ƙiyayya ga haka Buddhism, su ma ƙiyayyar da suke wa addinin musulunci ta wuce iyaka. Kawai misali ne, amma duk wani addini da ba musulunci ba, to Allah ta'ala yana gaya maka bai yadda da shi a matsayin addini ba a gare ka. Duba ku ga da Allah ke maganar Da siga ta mufradi ta shi kadai, saboda ya tabbatar maka shine musharri'i, shi kadai shine musharri'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam muballighun anhu biridan minhu. Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam mai isarwa ne gare a madadinsa, kuma sannan ya yadda duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yanke to daidai ne. To kai ba irin manzon Allah ba ne, baka da ikon ka shigo da abin da kaga dama. Amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi duk abin da zai shigo da shi a iya addini wanda Allah bai ce a'a ba, zai shigo da shi. Ba kuma shigowa ba ce, aiki ne akan abin da aka umarce shi. Baya zuwa ya kwaɗayin wani abu baƙo ya ɗauko shi, sallallahu alaihi wasallam. Yana kan karantarwar abin da Allah ta'ala ya ɗora shi. Wa raditu lakum al-islam dinan faman ittara fi makhmasati, duk wanda ya kuntata. Nan za a koma kan maganar abinci. Wannan jumlar, al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshaw al-yawma akmaltu lakum dinakum ko wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Wannan wani majali ne na daban, yana buƙatar darussa da darussa da darussa, kamar da aka rubuta littattafai a kansa. Littattafai da academic researches da yawa an rubuta akan ƙa'idatu kamaliddin. Ƙa'idatu kamaliddin, ƙa'ida ta cewa addinin nan cikakke ne, ba buƙatar ƙari. An yi rubuce-rubuce da yawa a ciki. To wannan wata juz'iyya ce, jami'a ce ta kanta ga dukkan mai da'awa, wajibi ya san masail da suke ƙarƙashin wannan. Za mu ambaci wasu daga cikin waɗannan matsaloli insha Allah mun zo cikin bayanin da malam zai mana kafin mu ƙare, kuma wasu abubuwa dai da ɗaliban ilimi za a amfana da shi a wannan fage bi iznillahi ta'ala. Faman ittara fi makhmasatin, wanda duk ya kuntata, fi makhmasatin ai fi maja'atin. Maja'a shine makhmasa, yunwa. Eh, yunwa shine alju'u ko to sunanta ne makhmasa. Eh, fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ithmi, ba mai karkata zuwa ga zunubi ba. Mutajanif ana nufin ma'il, mai karkata, wanda zai zama ba mai karkata li ithmin, ga aikata zunubi ba. Fa inna Allaha ghafurur rahim. To ya je anya, ma'ana wanda tsananin yunwa ya sa ya ɗauki wani abu daga cikin waɗannan abin da aka haramta. Hurrimat alaikumul maitatu, ko mushe, kana tafiya a titi sai ka ga mushe, ga yunwa ba abinci, ka rasa yadda za ka. Akwai wani ɓangare mai lafiya da kake zaton a jikin dabbar za ka iya yanka ka reɗa ka je ka ɗan gasa don ka rayu, wanda in ba haka ba mutuwa za ka. To an baka dama kai wannan, muddin ghaira mutajanifin li ismin ne kai, ba mai karkata zuwa ga zunubi ba ne. Ba cewa kai bari a kwashi da yawa a yi guzuri da shi, ba a guzuri yauwa, ba kuma wani abu dai kai na zunubi ba, kuma ba aikin zunubi ne kake cikinsa ba. An fahimci abu? Duk wasu malamai sun kawo wannan a cikin fassarorinsu. To duk wanda ya wannan ya shiga irin wannan hali, fa inna Allaha ghafurur rahim, kamar ya ce ne fa inna Allaha qad ghafara lahu, amma sai bashi a matsayin ka'ida yau, saboda kasancewa tun kafin ka aikata, to in ka aikatan ga abin da za ka samu. An gane? Saboda in aka ce fa inna Allaha qad ghafara lahu, to kamar wani ne ya riga ya aikata abu, ko kai ko a yanzu akwai wanda ya aikata, akwai wanda bai aikata ba. To nan gaba ma wanda bai aikata ba, falyalam anna Allah min asma'ihi al-ghafur wa min asma'ihi ar-rahim. Cewa Allah ta'ala daga cikin sunayensa akwai al-ghafur. Menene al-ghafur?
Mai yawan gafara. Eh, ba wai mai gafarta zunubi ba, a'a, mai yawan gafara. Da haka karkai tsammani in ka saba wa Allah, in ka koma wurinsa sai ka sha wata wahala kafin ya karɓa. Gaya masa kawai za ka ba kuma don bai sani ba, ƙasƙanta za ka yi a gabansa, ka ce ya Allah, na san na aikata kaza ban kyauta ba, na yi nadama, Allah ba zan ƙara daga wannan, na daina. To shi ke sai ce je ka. Kuma shi ke nan gobe kiyama ba za a neme ka da wannan abu, za a goge shi daga cikin littafin, ko karanta shi ba za a yi. In ka sake sai a rubuta wani, wancan dai ga yadda kuka kuma an ƙare, baya saba alƙawari, ba zai fushi ya dawo maka da wancan saboda ka ƙara saba masa. Sai ka ƙara yi, kai ne dai mutum ɗin nan, ka ƙara yi kuma sai ka sake komawa gun suka ce ya Allah ai mun afuwa. Amma Allah kar kai masa izgilanci. Yau kar kai masa izgilanci da wasu kalmomin reni irin yadda kuke yi yanzu kuke wa ƴan uwanku mutane. Kar kai wa Allah wannan da galatsi, kar kai wa Allah. In kai wannan yatba'u Allahu 'alal qalbi, sai Allah ya rufe zuciyar mutum ya dode ta, ba fahimtar wa'azi, ba jin wa'azi, ba ɗaukar izina, kuma an gama da kai kawai ka je kai talafi, tunda bakinka da zuciyarka izgili suke wa Allah. Allah ta'ala ya tsare. Haka wallahi Ubangijinmu mu ‘yan gata ne a wurinsa. Yau, mai yawan gafara ne kuma mai yawan jin kai ne. To Allah ya gafarta mana, Allah ya ji kanmu. Malam ta'ala ya Malam Abdurrahman bin Nasir yake cewa wal yawmul musharu ilayhi yawmu arafata. Ranar da aka faɗa a nan, wanda Allah ya ce al yawma ya isa alladhina kafaru min dinikum, da kuma al yawma akmaltu lakum dinakum. Wannan yawma ranar Arfa ake nufi. An gane? Ranar Arfa kuma guda ɗaya ga wata hikima ta Allah, ba saɓani da za a zo a ce arfar wace shekara ce, ko wannan ya ce arfar shekara ta kaza ce, arfar shekara ta kaza. Arfa ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a rayuwarsa, ita ce ta hajjatul wada, shekara ta 10 ta hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. Yau muna shekara ta 1447. To yau shekara 1437 kenan ko? Yau rabonmu da wannan arfar. To a wannan ranar ne, wannan ranar ita ake nufi da al-yawma. Da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, to wannan ranar yake. Domin ita ce a ranar ne ya saukar da wannan aya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Id atamma Allahu dinahu, yayin da Allah ta'ala ya cika addininsa, wa nasara abdahu wa rasulahu, ya kuma taimaki bawansa kuma manzansa, wan khadala ahlu shirki, kuma ma'abuta shirki, ma'abuta shirka suka rasa mataimaki. Shine in khadala, yawa, ma'ana aka bar su ba taimako. In khidalan balighan, rashin taimakon har ya kai musu matuƙa. Wanda aka Allah ta'ala ya kawo ƙarfi, wanda aka kore shi daga gida, aka sa yi hijira da ƙarfi, aka kashe wasu, aka ƙwace dukiyar wasu daga cikin mabiyansa, yau gashi ya dawo shine ya kafa shugaba, ya rusa gumaka a ɗakin Ka'aba. Duk tarihin nan na jahiliya ya ƙare, an manta da shi, ko in ce an ture shi gefe, kuma ya ɗauki wani daban ya ce gashi kai wani kai ne shugaba a cikin mutane.
Makka ta dawo ƙarƙashinsa. Wannan bai isa ba? Kuma bayan shekara shine ya dawo fa aka yi wannan. Ko an yi a shekara ta 8 aka yi wannan, Makka ta dawo ƙarƙashin musulunci. A shekara ta 9 kuma ya aiko Sayyidina Abubakar a ƙara tsaftace wurin, a karanta wa mutane cewa kada wani mushriki ya sake ɗawafi, kada wani ya sake ɗawafi uriyanan. Ko aka hana wannan, aka tsaftace maka. To sannan shugaban al'umma baki ɗaya shigo cikinta. Wace ni'ima ce ta kai wannan? An cika ni'ima kallalle. To ita ce wannan rana, shirka ta ƙasƙanta, gumaka sun ragwargwaje, an ruguza su, an fidda su daga Ka'aba, ƙarfin shugabanci na jahiliya ya ƙare, zaluncin jahiliya an gama da shi. Ko? Yau, don haka in khadalu in khizalan balighan, ka suranta abin, yawwa, ka cin yadda suke da jiji da kai. Wai ko kun manta ne? Shi yasa ana ma magana ka riƙa tuno abin da ya gabata ko? Annabi fa sallallahu alaihi wasallama da shi da Banu Hashim, saboda cutarwa sai da suka shekara 2 ko 3 a wani yanki, a wani ziri tsakanin dutse da dutse, an hana su walwala a cikin garin Makka. Kai ka taɓa yin wannan abu? A zo a ce an tsare ka wata ɗaya akan addini, a ƙuntata maka har ka zo ka ce ka fasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha wahala a addinin nan. To yanzu ashe wannan abin da aka yi ya zo ranar Arfa, ya hau kan taguwarsa, ya yi wannan huɗuba, ya faɗi waɗannan irin maganganu, bai isa ya nuna cewa waɗancan sun ƙasƙanta ba? Sun ƙasƙanta. Dole in ka tuno waɗannan abubuwan za ka ga in khadalu in khidalan balighan ba'da ma kanu harisina ala raddil mu'minin, bayan kuda sun kasance suna kwaɗayin akan su mai da mu'minai an dinihim, su fasa addinin, qami'ina fi zalika, suna masu kwaɗayi a haka. Kullum kwaɗayin kafirai shine su dakatar da addinin musulunci, a tsammanin su zai ƙare, kuma ƙarya ne. Kisa sun iya, za su iya, sun iya, saboda suna da makamai, suna da intelligence, sophisticated weapons, duk akwai. Daga ko'ina za a hango mutum, kuma ga mai masu ba da labari ko'ina, wanda suka sai da ƙasashensu duk komai. So abokin gaba a ko'ina yake. Irin yadda ake ciki a wannan zamanin namu, A kamo shugaban wata ƙasa. Shugaban ƙasa ga al'ummarsa ga komai, aka kamo shi kamar tsuntsu aka taho da shi. Wani kuma yana mijin da shi da mutanensa, a sako musu bom, sun yi sallama da duniya. Wannan abun masu yin irin wannan da su da makamantansu, kullum tunaninsu babu wani mai ƙarfi in ba su ba. Mu yi karatu. Yawwa. Tami'ina fi dalik, falamma ra'aw izzal islam, yayin da suka ga buwayar musulunci, wantisarahu, da cin nasararsa, wa zuhurahu, da rinjayensa, ya isu kullal ya'si min almu'mini, sai suka fidda rai, kowanne fidda rai daga muminai, an yarji'u ila dinihim, suka ce kai ina masu wannan addinin ba zancen cewa za su dawo su bar wannan musuluncin babu shi. Wani shi ake nufi da shine ya aso, sun fidda rai cewa za a dawo a fasa, kamar wasa ne, kamar ba zai je ko ina ba, ba haka ba ne. Wasaru yakhafuna minhu wa yakhshaw, sai suka koma suna tsoron musulmi, suna tsoron musulmi. Wali hada Fi hadhihi sana allati hajja fiha annabi sallallahu alaihi wasallam sanata 10 dhil hijjati. To, minti 5. Shi yasa a wannan shekara, wato shekarar a goma ga shekara ta 10 ta hijira ko yawa, wanda ita ce hajjatul wada'i, lam yahujja fiha mushrikun, babu wani mushriki da ya haji da shirka, hajjin shirka, ya zo da yankansa da abubuwa da suka saba yi na shirka ba a yi ba. Walam yatuf bil baiti uryanun, yawa ko uryanu, babu wani uryanu da ya zo, wato mutumin da yake cikin halin tsirara ko tsiraici, babu wani mutum da ya zo yi aikin haji ko ya yi tsawafi. Wali hada qala, don haka Allah ce fala takhshawhum wakhshaw, ay wa khadalahum wa radda kaidahum, fala takhshaw al mushrikin, kar ku ji tsoron mushrikai, wakhshaw Allah, ku ji tsoron Allah, alladhi nasarakum alaihim, wanda shine ya taimake ku a kansu, wa khadalahum, kuma ya tabar da su ya ki taimakon su, wa radda kaidahum, ya mai da makircin su, fi nuhurihim, a wuyansu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku addininku, bi tamamin nasri, da wannan cikar nasara, wa takmili shar'i, da kuma kammala shari'o'i al-zahirati wal batinati, zahiri da batini. Kun gani? Hadda na batini Allah ta'ala ya cika a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ka riƙa ɗauki wani ilimin batini zahiri ka bar musu kayan su, ka tafi gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batinan. Yawwa, haka Allah ya yi mu, ba mu san batinin kowa ba, kai batinin kanmu ma ba mu sani ko ba haka ba ne? Yawwa, to ala mu'amalar mu da kowa ta zahiri ce, shari'an nan ta zahiri ce, kai sallah, kai azumi, kai zakka, kai haji, ka ba da taimako, kai nan, kai nan, kai nan, a ganka kai ne, ba wani ɗaki da zaka koye mai duhu, kai wani tunani, ka sha yunwa, ka zo ka ce wai kai ma ka fita daga ɗan adam. Wannan ƙarya ce. To duk irin waɗannan ilmomin ku yi watsi da su, ku koma addinin da Allah ta'ala ya cika shi tun kafin rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman kuma a wannan rana. Yace haka al-usul wal furu, da ginshiƙan addini da kuma rassan addini. Muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Allah ta'ala ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu da duniya baki ɗaya. Duk masu ƙoƙarin cutar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ko'ina suke, Allah mai da sharrin su kansu. Allah ba mu zama lafiya. Allah tabbatar da mu akan aƙida mai kyau, aƙidar as-salafus salih, alƙur'ani da sunna da hanyar magabata, mu tsaya akan wannan mu mutu. Duk wani tarkace-tarkace da kwashe-kwashe Allah ya raba mu da shi. Allah ya haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wahalhalun duniya da rikicin duniya, Allah ya fidda mu da fitintunun duniya, Allah ya fidda mu daga cikinsu. Duniya ba ta taɓa zama babu fitintunu ba. To wannan fitintunu, alamar ko kuma farkon maganin fita daga cikin wannan fitintunu kar su shafe ka, wallahi riko da addini nan shine babba. Riko da addini nan ibadatan wa tasdiqan lillahi wa li rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Ka gaskata Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sannan ka yi ibada, ka koma kamar yadda magabatan mu suka ce mafificin aiki shine ibada a lokacin fitintunu. To a lokacin da ake fitina, a lokacin wallahi ka mai da hankali da ibada, baka sani ba za ta rufta da kai, za ka mutu kwaf, baka sani ba, baka shirya ba, saboda komai na iya faruwa a kowane lokaci. Ba muna faɗar cewa yaƙi ya zo ko ai ko ba a gaya maka ya zo ba, kai kasan wannan duniyar dai babu wani abu nata da zai ci gaba da zama normal in the next 10, 15, 20 years. A ce haka yadda kake jin wannan Ka ci karo da ma ka waye, ka ci wannan, ka ci wannan, shikenan kai ihu, ka sai data, kai abin nan, wani abu ba lallai tafi haka. Da haka mu mai da hankali mu koma zuwa ga Allah ta'ala. Allah ya mana abin da yake shine mai kyau. Duk sharrin da wani mai sharri ya kulla, Allah mai da shi kansa. Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan addinin musulunci, akan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.